Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗinmu da muke kawo muku shi sati-sati. A so yau dai za mu kawo muku wani nau'i na abinci ne wadda kusan muna da komin kayan haɗinsa a gida, kuma abu ne da za ki iya yi wa misali mai gidanki yana da misali ko diabetes, ko kuma mutum ne da bai ya son cin abincin dare mai nauyi, ko kuma mutum ne da bai ya son cin abinci mai nauyi generally. So za ki iya yi masa wannan abun a matsayin abinci, sannan kuma za ki iya yin sa a matsayin abincin kamar misali tsakankanin lokutan cin abinci, misali kamar da yamma kafin lokacin cin abincin dare, ko kuma da hantsi kafin lokacin cin abincin rana, duk wanda ya sawwaƙa dai, ko kuma da daddare. Duk da dai ba zan yi encouraging ɗin mutane cin abincin dare daga ƙarfe, akasarin lokaci daga ƙarfe 8 ya kamata mutane sun bar cin abinci, don cin abincin dare yana da ɗan matsalolinsa hakan nan. So za ki iya yin wannan abincin a lokutan da ke kika ga za ki iya. Na farko. Na biyu kuma abinci ne da kayan haɗinsa kamar yadda na faɗa muku muna da su, da za ki iya samun shi kawai koyaushe a cikin gida. Misali, za mu yi da fikafikin kaza ne. So in kina so za ki iya kawai duk lokacin da kika samu daman kaji a gida, za ki iya kawai ki ce a fitar miki da fikafikin, ko kuma ki fitar da su da kanki, ko kuma ki je inda ake sayar da chicken parts, wato fanni-fanni na kaji, sai su baki fannin da kike so. Sannan kuma ba lallai sai da shi chicken part ɗin, sai da kafaɗan kaza za ki iya ba, za ki iya yi da kowane wannan na jikin wannan na kaza. So ya danganta da ke me kike so ne. In ba kya son fikafikin kaza za ki iya barin shi, amma yau dai mun yi, za mu kawo muku shi ne da fikafikin kaza, wato chicken wings. So abubuwan dai da muke buƙata shine dankali ne za mu yi muku. Abin da za mu yi muku shine dankali za mu yi muku da shi da fikafikin kaza, wato chicken wings served with potato, grilled potato, ko kuma in ce muku grilled chicken wings served with grilled potatoes. So abubuwan da muke buƙata dai shine akwai dankalin Hausa, za ki iya yi da dankalin Turawa, amma za mu yi amfani da dankalin Hausa, jan dankalin Hausa. Sannan akwai shi chicken wings ɗin, sannan muna da albasa, muna da cucumber, muna da tumatur, muna da albasa, muna da lawashi, sannan muna da cabbage, sannan akwai man gyaɗa, akwai dakakken garlic. In baki da dakakke za ki iya amfani da ɗanyen shi. Akwai kuma albasa, za ki iya, in baki da dakakken albasa, ki grating ɗin albasan ki ɗanye sai ki saka kawai a ciki. Akwai barkono, akwai kuma gishiri, akwai ɗanɗano, akwai turmeric, sannan kuma akwai curry, akwai black pepper, sannan akwai oregano, sannan muna da yajin ƙarago da za mu yi. So za ku iya kiran shi tsire kenan na wannan. So tsiren chicken wings kenan. So in kina so za ki iya amfani da griller ɗinki, wannan electric grill. In kuma kina so za ki iya saka shi a cikin oven. In kuma kina so za ki iya ɗaurawa a kan gaushi. In kuma kina so za ki iya yin sa a frying pan. So duk abin da kike so za ki iya amfani da shi. Duk abin da ya sawwaƙa miki za ki iya amfani da shi. In kuma kina so za ki iya amfani da shi a air fryer. So ya danganta da ke me kike so ne, ko kuma ke me kike da shi a ƙasa. So za mu soma da shi a chicken wings ɗin. Za mu ɗan yi marinating ɗinsa nan da 'yan mintuna kaɗan. So ba da yawa za mu yi ba. So ba wani da yawa za mu yi shi chicken wings ɗin ba, na serving mutum ɗaya ko biyu ne kawai.
So in akwai abun da muke buƙatan ƙari, za mu ƙara. So za mu kunna griller ɗinmu. Za mu kunna shi, mun kunna griller ɗin so that yayi zafi kafin lokacin wannan ɗinmu yayi. Nakan so in saka, me sunan shi, robalin a jiki don ya bani daman ya riƙe, kar yayi ta zamewa. So za ki iya saka shi a cikin oven, ko ki saka a, me yake da suna, ko ki sa a kan nan, ko ki sa a frying pan, duk inda kike so, ko a kan wuta. So kyanta kafin ki soma amfani da sandunanki na shi wannan ɗin, ki samu ki jiƙa shi. Bari in ƙara buɗa shi kaɗan don ya samu daman yi da wuri. So za ki iya marinating ɗinsa zuwa daidai zuwa lokacin da ke kike buƙatan amfani da shi.
So za mu koma shi wannan ɗinmu kan dankali. So wannan dankalin Hausa ne, amma jan dankali. So shi in mutum bai yi hankali ba, yanzu yanzu sai ya yanka shi. So shi ya sa sai mutum ya yi hattara. So ina so in yi shi, in kun lura ina ma yankan manyan yanka ne, domin ina so ya yi, ban so ya tsomare da yawa. So in kina so za ki iya yanka yadda kike so, in manya irin haka yadda muka saba yi, ko kuma duk yadda kike so dai. So za mu tsantsame ruwan jiki, don ina son, me yake da suna, in samu ya kama jikin shi, shi abubuwan da za mu saka. So in kina so za ki iya soyawa, in kuma kina so za ki iya barin shi haka kawai. As in za ki iya ko gasa shi ko kuma ki sa shi a oven shi ma, ko kuma duk yadda kike so kawai. So zan goge cikin nan ɗin don a ciki zan haɗa shi.
So ko ki sa shi ma a cikin, me sunan shi? Ko ki sa a cikin air fryer, ko ki sa a duk inda kike so kawai ki saka shi kawai, ba matsala. So kusan zan iya ce muku wannan abu ne da muke yin sa kusan koyaushe a gida, dankalin Hausa. Amma mafi yawanci mun fi yin dindikwaloko, haka muke kiran shi muna yara. So ban san. So za mu ci gaba da, me yake da suna? Za mu ci gaba da soya shi, ko in ce za mu ci gaba da suyan kenan zuwa lokacin da zai yi. Amma kafin nan za mu yi ta saka masa, me yake da suna? Za mu yi ta saka masa wannan abun man gyaɗa a jikin shi. Za mu yi ta brushing man gyaɗa a jiki ta yadda ba zai kama ba ko kuma ta yadda zai zauna. So zan ɗauki wannan. So kawai wannan ɗin shi ne. Zan ci gaba da, maybe zan ɗan saka masa ganye kaɗan kawai. So at least kawai zan ta bi ina ƙara sakawa a jiki ne don kar ya bushe. So zai ɗan ɗauki lokaci kafin ya ƙare. So kafin nan za mu je hutu zuwa lokacin da za mu dawo insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. So muna ta, me yake da suna, juya shi kazan. So far dai ga inda muke. So ga shi nan. So za mu sake duba shi. Mun gauraya dankalin shi ma. So ya soma laushi. So wajen juyawa sai mun yi yanzu da hankali. So ya danganta da yadda ke kike son dankalin yayi ne. In kina so yayi laushi kawai ya nuna ne to, in kuma kina so ya bushe ne to, duk yadda dai kike so ke. Amma mu tun da ba za mu yi shi ya bushe ba gaskiya, tun da muna so ya tafi da wannan ne. So ba ma so ya zama yayi kaman, me suke kiran shi ne? Na manta yadda suke kiran wannan dankalin Hausan da muke soya a gida ɗin, wadda ake soya shi yayi ƙayayau ɗin nan na Hausa. Ni dai na fi sanin shi da dindikwalo, so ban san ku naku ta ya kuka san shi ba gaskiya. So za mu sake saka masa ɗan mai ɗin don kar ya bushe. Amma dai shi dankalin wannan ɗinmu yayi, ya kusa yayi kai shi, shi naman ya kusa yayi. So yana ƙarisa za mu yanka wannan inda za mu yi garnishing.
Wadda za mu yi garnishing da shi ne. So shi wannan duka wayannan za mu yi garnishing da su ne. Shi wannan ɗinmu ya yi, me yake da suna? Shi, ga shi da suna kazanmu. Chicken wings ɗinmu ya riga da ya gama. So abin da za mu yi kawai shine straight za mu yi serving ɗin shi ne. So So next za mu saka So kusan in ce wannan shine wannan ɗinmu da muka yi. So in kina so za ki iya saka yaji a gefe, in kina so za ki iya bari, ya danganta da ke me kike so. Muna da sauran yajinmu da za mu iya serving da shi. Amma dai wannan shine abun da ya sawwaƙa mana. So in kina so za ki iya ki sake bin shi da ɗan man gyaɗa, ki ɗan yi brushing ɗinsa kawai don ya yi haske jikin duka. So in kina so za ki iya, in kuma ba kya buƙata shi kenan. So yanzu kamar wannan dai gaskiya bana buƙata tunda bai wani jima a ƙasa ba, ballantana man gyaɗan jiki ya shanye. So na tabbata duk mijin da za ki kai wa wannan ya gani zai ji daɗi, zai kuma so. So da fatan za ku sake kasancewa da mu insha Allahu don sake kawo muku wani nau'i na abinci.
So na bar ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.